Assalamu alaikum jama'a masu saurare da masu kallon mu da masu sauraron mu. Barkanmu da kasancewa cikin wannan gidan talabijin namu mai albarka na Bahaushe TV ɗan Hausa. Kar ku manta muna cikin jadawalin jerika abubuwa guda 15 waɗanda suka sa ɗan Najeriya ba zai taɓa jin daɗin mulkin Buhari ba. Wannan abubuwa guda 15, a shirinmu na baya mun faɗi guda uku. Kamar yadda kuka ji, mun faɗi cewa dalili na farko shine, na farko mun ɗauka mun yi, akwai 'yan Najeriya da suke wa Baba Buhari munanan addu'a. Wannan abin yana ɗaya daga cikin da ba za mu ji daɗin mulkin Buhari ba. Abu na biyu shine mun ɗauki cewa akwai, mun ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, sai mu ce ga zaɓinmu, shi kuma Allah sai ya mu da zaɓinmu. Sai abu na uku wanda duk yana cikin shirinmu na gaba na baya da muka faɗa. To a wannan shiri za mu faɗi abu na huɗu wanda ya sa ɗan Najeriya ba zai taɓa jin daɗin mulkin Buhari ba. Abu na farko, abu na huɗu a cikin wannan shiri namu shine mun ɗauka cewa Buhari shine mai yi, kuma totally ba haka ba ne ba. A duk lokacin da ka ce wani ne zai maka ba Allah ba, shi kuma Allah yana kishin wannan, sai ya baka da wani. Mun ɗauka cewa Buhari yana hawa za mu yi kuɗi, Buhari yana hawa za mu ji daɗin Najeriya, Buhari yana hawa, a to ba haka ba ne ba. Shi kuma Allah yana kishin wannan abin, shi Allah shi ne yake yi wa mutum nan take. Wannan shine abu na huɗu a cikin wannan shiri. Sai abu na gaba, har ga Allah akwai ƙalubale a cikin wannan mulki na Buhari, wanda a yanzu muna fuskantar wannan ƙalubale wanda shi kansa ba mu san ma ina aka dosa ba. Wannan shine abu na biyar, ba mu san ma ina aka dosa ba a wannan mulki. Wasu suna kuka, 'yan can ɗin suna kuka, 'yan nan suna kuka, 'yan nan suna kuka. Sannan shugaban ƙasa ya kasa ma ɗaukar wani mataki ya kamata yi. Wannan shine abu na biyar. Sai abu na gaba wanda yana ɗaya daga cikin wanda shine na shida, wanda abu na shida da zai sa ɗan Najeriya ba zai taɓa jin daɗin mulkin Buhari ba. Suna nan da yawa, guda 15 muka ci za mu lissafa muku, yanzu ga na shida muna kan faɗa. Don haka ku ba mu kuɗan dakance mu.